Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 58 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yadda za ku fara forex trading from A to Z. Kamar yadda na saba faɗa, in har ka bibiye mu from part 1 har zuwa end of this course, in Allah da za ka kasance forex trader. This is the only platform da zai koya ma forex trading from A to Z ba tare da ka biya ko ₦5 ba. Kuma this is your academy. So a taƙaice, ba tare da ɓata lokaci ba, a previous video mun yi introducing chart pattern domin mun shiga section na chart pattern. Kamar yadda kuka sani, mun yi bayani game da abubuwa daban-daban. So in baka kalla bidiyon mu daga part 1 ba, ka duba ƙarƙashin wannan bidiyon, za ka ga wato link na playlist inda za ka ga videos ɗin from part 1 har zuwa wannan part ɗin. So a taƙaice, ba tare da ɓata lokaci ba, a wannan part ɗin za mu yi magana ne game da continuation na wato chart pattern, inda za mu san menene importance na wato chart pattern ga traders. Why na ce ku koyi chart patterns? Menene daga cikin dalilan da ya sa na ce chart pattern is very very important ma wato traders? Abin da ya sa nake dagewa cewa ku yi ƙoƙari ku koyi wannan chart pattern ɗin da kyau. What are the reasons, ko kuma daga cikin reasons ɗin, menene daga cikin reasons ɗin? So a taƙaice, ba tare da ɓata lokaci ba, reason na farko da nake tunanin wanda wato is very very important ku sani shine wato chart pattern zai taimake ka wurin gane direction na market. Me nake nufi? Chart pattern zai taimake ka wurin gane ina market zai je, shin zai je sama ne ko zai je ƙasa ne? Kun fahimci magana na? Zai je sama ne ko zai je ƙasa ne? Ko market ɗin wato zai tsaya, wato zai riƙa consolidating ne? Chart pattern zai taimake ka wurin gane wannan. Shi yasa akwai abin da ake kira reversal chart pattern, akwai kuma continuation chart pattern, duk za mu zo kansu. Kun gane ai? Shi reversal chart pattern zai taimake ka ne wurin gane cewa wato misali yanzu bari mu ɗauki wannan chart ɗin. Misali yanzu yanda market ɗin nan, in kun lura yanda market ke tafiya yanzu, misali kamar haka, inda market ke zuwa ƙasa, misali yana zuwa ƙasa haka. In akwai chart pattern da za ka gani wanda zai nuna ma cewa da zarar market ya kai nan wurin, zai yi reversing zuwa sama. Kun gane ai? So ka ga da yake nan, da ya kai nan, me ya kamata ka yi? Za ka yi buy kenan. In ka yi buy, ka ga ka samu profit naka a nan. Akwai kuma chart pattern da za ka gani wanda zai nuna ma cewa a'a, market fa in ya kai nan wurin, akwai possibility in bai yi breaking nan ba, zai sake komawa ƙasa kuma. Me ya kamata ka yi? Za ka tsaya ka jira. In ka jira, wato sai ka je ka shiga ka yi sell da zarar ya kai daidai inda chart pattern ɗin ya nuna ma. So wannan daga cikin abin da za ka koya kenan a harkan chart pattern. Zai taimake ka, wato zai baka clue, zai baka wato direction na inda market zai je. Zai taimake ka wurin daina prediction, wurin daina canke-canke ake kiran shi ko kuma wurin daina gambling. So zai taimake ka wurin gane cewa idan ka ga da market ya yi forming abu kaza, yana nufin cewa market wato zai gangara ne ko kuma zai yi continue ne ko makamancin haka. So zai taimake ka wurin gane cewa market zai je sama ne, sai ka yi buy, ko kuma market zai je ƙasa ne, wato sai ka yi sell. Shi yasa na ce muku akwai reversal chart pattern, akwai continuation chart pattern. So instead of ka riƙa guessing market, chart pattern zai taimake ka wurin yanda wato za ka gane cewa za ka yi buy ne ko za ka yi sell ne, domin market zai je sama ne ko zai je ƙasa ne. Ina fatan kun gane wannan. So it's very very important ka san cewa chart pattern is very important ka koye shi. So a taƙaice kenan, abu na farko kenan. Abu na biyu game da wannan chart pattern ɗin shine, wato shi chart pattern zai taimake ka wurin cire ma emotion da kuma ya taimake ka wurin daina emotional trading. Me yasa na ce haka? Shi so in baka, misali yanzu baka amfani da chart pattern ko, za ka zama trader wanda yake panicking. Wato da zarar market baka dama baka san chart pattern ba, ƙila market ya yi forming abu kaza, kai baka sani ba, za ka riƙa panicking: shin market da yake nan yanzu zai je ƙasa ne ko zai je sama ne? Ko kuwa a'a, zan yi buy ne ko zan yi sell ne? Amma in ka san harkar chart pattern, zai taimake ka panicking ɗin nan da kake yi za ka rage shi, duk da cewa dole ko ka san chart pattern za ka riƙa panicking, but the thing is zai taimake ka wurin rage wannan panicking da kake yi. Ina fatan kun fahimci me nake cewa. Sai abu na biyu kuma, zai taimake ka wurin ka daina over trading. Zai hana ka over trading. Over trading na daga cikin abin da ke kashe da yawa daga cikin traders. Over trading na daga cikin abin da ke sa da yawa daga cikin traders suna losing kuɗaɗen su. Saboda menene over trading? Over trading shine ka yi trading, ka yi buy, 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 kai ne a rana sai ka yi buy sau 100, ka yi sell sau 100. Amma in ka san harkan chart pattern, zai taimake ka wurin cewa Kar ka yi buy ko kar ka yi sell. Domin misali yanzu akwai chart pattern da za ka gani wanda ƙila zai ma forming shape haka, ko kuma zai ma forming V shape, misali nake bayarwa. In ka gan shi, automatically ka san cewa yanzu fa ba lokacin da ya kamata ka shiga market ba ne. In da kana neman ka ci gaba da buy ne, ka ta shiga SL, ka ta cin SL, za ka ga ka dakata. Saboda ka san wannan form, wannan abin nan, shape ɗin da wato wannan chart ɗin ya yi ma forming, ko kuma wani candlestick suka ma forming, yana gaya ma, yana baka labarin cewa a'a, ka dakata tukun sai market ya je wuri kaza. So in ka iya chart pattern, ka iya amfani da chart pattern, ka koyi chart pattern yanda ya kamata, ka yi implementing nashi yanda ya kamata, kuma ka bi ƙa'idojin shi, zai taimake ka ka daina panicking in za ka shiga trade, kuma zai hana ka over trading, domin over trading na kashe traders da yawa. Kuma zai sa ka ka daina chasing price. Dan akwai traders wanda su price kawai suke chasing. Misali yanzun nan sun ga market na zuwa sama, za su yi buy. Ba su san cewa, ba su sani ba shin saman nan da yake zuwa zai yi reversing ko ba zai reversing ba. Kawai su dai sun ga green candle, ba ma yana zuwa sama ba. Da zarar sun ga green candle kawai za su yi buy. In sun ga red candle za su yi sell. So chart pattern zai taimake ka wurin daina wa'innan abubuwan. Zai koya ma yanda za ka yi waiting ma best structure, best analysis naka, best entry da kuma exit point naka. Chart pattern zai taimake ka wurin gane wa'innan abubuwan. Kuma chart pattern za ka ga yana amfani da yana taimakon support and resistance ma, ko in ce is based on ma support and resistance ko makamancin haka, duk za mu zo kansu. Kun gane ai? Kuma zai taimake ka wurin yin trading da logic. Me wannan yake nufi? Misali ka ga wani pattern, wani candlestick ya ma forming pattern haka. So zai taimake ka wurin gane cewa shin yanzu da ya forming wannan pattern ɗin, ya forming wannan shape ɗin, me ya kamata ka yi? Ka ga logic ne, za ka yi tunanin okay, yanda ya forming wannan shape ɗin nan, abin da ya kamata in yi shi ne bari in jira market tunda yana nan, bari in jira shi, automatically zai koma wurin nan ya yi testing nan, in ya yi testing nan, so zai dawo ƙasa, so bari in jira shi a nan wurin. Dan in na shiga nan akwai possibility ci gaba da tafiya, amma kuma idan na jira shi matuƙar ya kai nan, automatically zai dawo ƙasa. Ka ga za ka yi trading da logic, ba wai kawai kai ɗan canke-canke ba ne, bari ka yi trying kaza ko zai yi amfani ko ba zai yi amfani ba. So chart pattern zai taimake ka wurin wannan. Ba wannan kaɗai ba, zai koya ma discipline. Domin chart pattern, misali yanzu yanda na ce, a ce ka samu chart pattern wanda ya baka wannan, misali yanzu chart pattern ɗin da ya ma forming, a ce mun samu chart pattern ya mana forming something like this. Misali nake bayarwa. So automatically kuma a ce wannan chart pattern ɗin in market ya dawo nan zai gangara ƙasa. So zai baka discipline na gane cewa kai, ba za ka shiga market a nan ba, domin in ka shiga market a nan akwai possibility zai ci gaba da zuwa ƙasa ko kuma zai koma sama. So in kana nan wurin, is as good as kana gambling kuɗinka ne. Amma idan ka jira market ya dawo nan, either ya yi breaking ko kuma ya ci gaba da zuwa ƙasa. So ka ga za ka samu discipline na ka jira market har sai ya kai nan. In ya kai nan ne za ka yi deciding shin zan yi buy ne yanzu ko zan yi sell ne. So chart pattern ɗin zai taimake ka wurin gane wa'innan abubuwan. Ina fatan kun gane. Ina fatan kuna fahimta na. So chart pattern zai koya ma yanda za ka bi rules naka, ba zai hana ka amfani ko kuma trading da emotion. I don't know in kuna gane magana na. Daga cikin abin da yasa na ce muku ku koyi chart pattern kenan, kuma in Allah ya yarda za ku koye shi a cikin wannan, wato a wannan course ɗin ko kuma a cikin wannan section ɗin. So ba tare da ɓata lokaci ba kuma, abu na gaba da ya kamata ku sani game da chart pattern kuma shine shi chart pattern yana aiki da support and resistance. Yana taimakon support and resistance sosai. In har dama mun riga mun koyi support and resistance, in baka kalla bidiyon ba, ka duba previous videos namu daga part 1, mun yi magana akan support and resistance, mun koyi shi from A to Z. So chart pattern na taimakon support and resistance, kuma yana aiki hand in hand with support and resistance. I don't know in kun gane magana na. They are even built upon support and resistance ma. Domin akwai chart pattern za ka gani maybe zai ma forming haka, za a ce ma ka jira idan market ya zo nan wurin za ka iya yin buy, ko kuma ya zo nan za ka yi sell, amma idan ya kasa ya yi breaking nan, to ƙasa zai je ko makamancin haka. So yana amfani da support and resistance, yana amfani da trend line. Kun gane magana na? Don mun riga mun koyi menene trend line, mun san menene support and resistance, mun san menene trend line ko makamancin haka. I don't know in kun gane, in kuna fahimta na. Mun riga mun koyi wayannan gabaki ɗaya. Misali yanzu ga trend line ai. Misali ga trend line yanzu. Misali za mu iya cewa so, chart pattern na aiki da trend line, misali irin haka. I don't know if you are getting what I'm trying to say. So chart pattern is very very important, kuma na gaya muku ana merging nashi da support and resistance. Misali yanzu bari mu ɗauki kaman akwai chart pattern da ake kira double top, abin double top, akwai kuma double bottom. Bari mu ɗauki misali mu ce double top. Double top shi haka yake, za ga ya zo, zai zo sai haka misali yanzu. I don't know kun gane magana na. Double top ɗin shine, kun ga double top ɗin nan, top one, Top 2 ya bamu double top. So akwai, yana da neckline, abin da ake kira neckline. So neckline ɗin shine wurin nan. Ina baku misali ne. Abin da yasa nace muku nake kawo wannan misalin shine ku san cewa yana amfani da support and resistance. So yanda muka samu wannan double top, wannan double top ɗin, so abin da za mu jira shine mu samu market yayi breaking neckline ɗin nan, yayi breaking wannan neckline ɗin. Idan yayi breaking neckline muka samu retest, automatically za mu yi selling ne. Duk za mu zo kan shi, wannan kawai in summary ne. Me wannan yake koya yake nunawa? Kun ga muna da resistance a nan, muna da support a nan. Kun ga abun yayi aiki da support and resistance. Ba wai wannan kaɗai ba, muka ce kuma za mu duba trend line. Akwai abin da ake kira misali na manta sunan, ko bari mu ɗauki ascending triangle misali. Idan muka ɗauki ascending triangle, akwai chart pattern da ake kira ascending triangle. Za ka ga haka yake. Bari mu ɗauke shi. Za ka gan shi yana nan haka ne, irin misali za ka ga yayi haka, yayi haka, yayi haka. Misali, ina baku misali ne. So shi za ku ga me yasa ya zama ascending? Kun gani haka, mun samu ascending triangle. So shi kuma irin wannan yanzu za a ce ma idan ka gan shi ka jira market ɗin yayi breaking nan ya samu retest, to za ka yi buy ne. Zai je sai ka yi targeting nan ko makamancin haka. Za mu zo kan shi, but I want you to understand cewa kun ga yanzu mun samu trend line a nan ai. Kun ga mun samu trend line a nan. Kun gane magana na ai? So a taƙaice kenan, ba tare da ɓata lokaci ba. So mun san cewa yana aiki da support and resistance. Ba wai support and resistance kaɗai ba. Shi wato chart pattern, kamar yadda na gaya muku, is very very important. Shine shi chart pattern zai taimake ka wurin samun best entry da kuma exit point. Zai gaya ma ina ya kamata ka shiga market. Misali ga shi, misali a ce market ya yi mana forming M shape. So with this M shape, market zai gaya mana cewa ina ya kamata ka shiga, ina ne za ka sa stop loss naka, ina za ka sa take profit naka. Misali wannan ai double top ne, double top. So ina ne ya kamata a ce ka shiga? Market zai baka, zai ce ma okay, nan ya kamata a ce ka shiga. Ina za ka sa SL naka? Nan ya kamata a ce ka sa SL naka. Ina ya kamata ka sa a TP naka? Nan ya kamata ka sa TP naka. Kaga ka shiga market na nan wurin, ka samu retest ka shiga, so TP naka zai kasance nan. Za ga market ya je ya baka TP naka. Ina fatan kuna gane wannan. Zai taimake ka wurin ina ya kamata ka shiga, ina ya kamata ka sa SL, ina ya kamata ka yi take profit. So chart pattern is very very important. So wannan zai taimake ka wurin improving risk management naka. Dama risk management shine ka san menene ya taimake ka wurin kare capital naka. So idan ka san best entry point, kaga risk management ne. In ka san wurin da zaka sa SL, risk management ne. In ka san wurin da zaka sa TP naka, kaga risk to reward ratio kenan. Sannan kuma zai baka consistency. Misali nan ya kamata a ce ka yi take profit naka, automatically kai buy a nan, in kai sell a nan, ka sa SL naka a nan, kaga take profit naka a nan. Consistency kuma zai baka kwanciyar hankali. Ka riga ka san in market ya kasa zuwa ƙasa, automatically zai ci gaba da zuwa sama sai ya koma nan, makamancin haka. So duk waɗannan za mu koye su in Allah ya yarda, but I want you to understand cewa shi chart pattern is very very important, kuma yana da mahimmanci wato ka iya shi. Domin me? Chart pattern ma za ka iya trading chart pattern shi kaɗai ba tare da ka ɗauki kowane wato ka ɗauki kowane strategy ba. Ko ka samu support and resistance with your chart pattern zai taimake ka sosai. Sannan kuma ba wai wannan kaɗai ba. Another important thing na chart pattern shine idan ka iya amfani da chart pattern, to za ka ma iya trading ko ma menene. Misali za ka yi trading forex irin su irin za ka yi trading forex pairs irin su Euro USD, GBP USD, za ka yi trading irin su gold, za ka yi trading crypto ma su BTC, su Ethereum, duk za ka iya trading crypto with chart pattern, yana aiki. A stock market ma yana aiki, a stock market ma. Sannan yana aiki a irin su indices su ma. So in ka iya chart pattern, kaga kana beating how many stone, kana beating how many birds da stone ɗaya. With just pattern za ka yi trading forex, za ka yi trading crypto, za ka yi trading stock, za ka yi trading irin su indices, irin su gold, makamancin haka. So chart pattern is very very important ka koye shi. Kuma one good thing about chart pattern shine yana aiki a 5 minutes, yana aiki a 15 minutes, yana aiki a 1 hour, yana aiki a 4 hours. Akwai wanda za su ce ma ka yi amfani da shi ma a irin su misali a ce maybe irin su 1 minute, irin su 10 minutes, irin su duk waɗannan akwai wanda za su ce ma ka yi amfani da shi, but ni kam based on my own analysis ko kuma based on abin da ni na koya da kuma abin da nake amfani da, gaskiya na fi amfani da shi a 5 minutes, 15 minutes, 1 hour da kuma abin nan 4 hours. Kuma za ka iya amfani da shi ka samu a daily time frame, weekly time frame. Ina fatan kun gane. I don't know in kun gane magana na. So chart pattern is very very important.
Is very very important. I don't know in kun fahimci me nake cewa. So a taƙaice, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu kam kun san cewa chart pattern is very very important ku koye shi. Is very important ku koye shi, kuma in ka koye shi zai taimake ka, zai baka upper hand over waɗanda ba su koyi chart pattern ba. Wani zai ce, "A to wai kullum ne patterns ɗin za su riƙa forming? Me yasa za su riƙa forming? In an san cewa suna forming, me yasa ba zai daina forming ba?" A'a, chart pattern abu ne wanda market ke driving nashi kuma mutane ke driving market ɗin, so definitely chart pattern will be forming. Me yasa zai riƙa forming? Mun riga mun yi bayani a previous video cewa abin da ke kawo chart pattern shine repeated buy, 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 repeated sell, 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 buy, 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 sell, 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 buy, sell, buy, sell suke forming chart pattern. So matuƙar za a ci gaba da samun mutane suna buying, wasu suna selling, dole chart pattern zai forming. Kuma matuƙar chart pattern zai forming, dole abin zai nuna ma inda zaka shiga da inda zaka fita. So shi yasa na ce muku chart pattern is very very important. So daga cikin wani za su ce, "A me yasa mutane, me yasa to tunda an san cewa chart pattern ɗin zaka iya buying da shi, ba kowa ya iya ba?" Ba kowa ya iya ba. Shi yasa nake gaya muku cewa ku yi ƙoƙari ku koye shi. Wasu ma in ka ce musu chart pattern za su ce kai, ba su taɓa amfani da shi ba. Akwai traders da na sani wayanda da yawa za ka ga muna magana da su wanda they are profitable fa, amma in ka ce musu a kai kana sometimes kana amfani da chart pattern, za su ce ma kai, ai su ba su ma san ma yanda ake amfani da shi ba, kawai su suna amfani da candlestick ko makamancin haka ko wani strategy daban. So a taƙaice kenan. So chart pattern is very very important, mu yi ƙoƙari mu koye shi. So idan har price zai ci gaba da behaving, wato za a riƙa buy, za a riƙa sell, dole chart pattern zai forming. Kuma in ka yi amfani da shi, kai kuma za ka riƙa samun entry and exit point. Abin da nake so ku sani yanzu, bari mu ɗauke shi misali a example yanzu. Ka ɗauki a chart pattern kaman traffic light. Kun san traffic light ai, irin light wanda traffic light, na san kowa san traffic light. Irin in kana misali kana tuƙa mota ko kana tuƙa mashin, duk da cewa mu 'yan Najeriya, I don't know what country you are watching from, but mu misali a Najeriya ba mu cika irin bin dokan traffic light ba, in ba wai ka je irin su Abuja, Lagos da makamancin haka ba. So kamar wurin mu haka ba cika bin dokan traffic light ba. Za ka ga traffic light amma kowa zai wuce ne kamar bai san me yake yi ba. So amma misali yanzu bari in baku dai example da na so na bayar. Misali yanzu muka ɗauki traffic light, traffic sign, mun san cewa in ka ga red yana gaya ma stop, ko haka ne? In ka ga green yana gaya ma cewa go, haka ne? In ka ga warning sign yana nuna ma cewa ka bi a hankali fa, ko kuma in ka ga is it yellow ne ko, yana ce ma ka tsallaka titi, makamancin haka. So mu ɗauka guda ukun nan kawai. Mu ɗauka warning sign, stop da kuma green, wato red light da kuma green light. In kana ciki yanzu, ka ɗauka cewa chart pattern shine warning sign naka na red, green da kuma wato be careful, wato warning sign kenan. Shi chart pattern zai gaya ma cewa stop, kar ka ɗauki trade yanzu. Ka gane? Kar ka ɗauki trade yanzu, ka bari sai trade market ya kai wuri kaza. Ka ga red kenan. Zai baka green light kuma zai ce ma go, wato ka ɗauki trade yanzu. In ka ɗauka zai ce ma wato misali be careful, akwai sign da zai baka wanda zai ce ma warning sign, zai ce be careful fa, kar ka shiga trade yanzu, ko kuma be careful, in market ya kai wuri kaza ka yi ƙoƙari ka fita ka ɗauki profit naka. Kun gane magana na ai? A taƙaice kenan. So ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu kam mun riga mun san cewa chart pattern is very important a harkan trading, amma akwai abin da nake so kuma ku sani. Ku san cewa duk da cewa za ka koyi chart pattern, kuma na ba ku assurance cewa chart pattern is working perfectly, kar ku ɗauka cewa chart pattern wato is giving you guarantee cewa za ka samu profit. Babu strategy da zai taɓa baka guarantee a harkan trading. Either forex ne, crypto ne, a'a stock ne, babu dai a wato strategy ko kuma wani analysis da zaka wanda zai baka guarantee 100% cewa market naka good ne, wato automatically za ka yi passing market ɗin nan. A'a, babu strategy da zai baka wannan. But ina so ku san cewa wannan chart pattern zai increasing probability naka. Misali da probability na passing, wato kai ka samu TP a trade naka, misali a ce da 40% ne misali. So yanzu chart pattern, with chart pattern zai taimake ka ya mayar ma da shi maybe 70 ko kuma 80%. Ka ga at least an samu increment ai. Kun gane ai? Kuma zai taimake ka wurin wato ka samu improved wato decision making, in the sense that decision naka zai zaka ɗauki, kamin ka ɗauki trade sai ka yi deciding buy ne ko sell ne. Zai gaya ma cewa a'a, kar ka siya yanzu ko kar ka shiga trade yanzun nan. Kuma zai taimake ka wurin hana ka ɗaukan random trade. Kawai.
Kawai kai kam da zaran ka ga green kawai ka je ka yi buy, ko ka ga red ka je ka yi sell. So chart pattern zai taimake ka. Duk wani trader da ya understanding chart pattern, ya understanding structure na chart, wato shapes ɗin nan, za ka ga cewa ya fita daban da sauran traders wanda ba su fahimci abun ba. Ina fatan kuna fahimta na. So a taƙaice kenan game da wato wannan video ɗin. In Allah ya kai mu next video, in Allah ya yarda, za mu shiga kai tsaye zuwa ga wato yadda za mu shiga kai tsaye zuwa ga wato other chart patterns, ko kuma in ce za mu fara bayani akan chart patterns, ku san su, yanda za ku gane su da kuma yanda za ku yi amfani da su, me yake gaya muku. So a taƙaice kenan, ba tare da ɓata lokaci ba, kar ku manta ku yi liking, ku tabbatar kun yi liking wannan bidiyon. In dai ka kalli wannan bidiyon har zuwa yanzu, kai ƙoƙari ka mana liking, kai ƙoƙari ka yi liking, sannan kuma ka yi mana sharing, ka tabbatar kuma ka yi commenting in kana da wani question ko makamancin haka. So a taƙaice kenan, assalamu alaikum.